A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa masana'antar tace albarkatun man fetur ta Aliko Dangote ta fara fitar da man dizal da man jirgin sama kasuwa a wannan makon. Bayan haka za ku ji cewa jam'iyyar Labour a Najeriya ta ce ta ɗauki matakan warware matsalolin da suka addabe ta a cikin gida. Sannan za mu kawo muku karatun Alkur'ani mai girma daga ƙananan yara albarkacin azumin watan Ramadana. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hawa Sharif. A yau Laraba ƙasar Ukraine ta ce Rasha ta kai mata wani hari cikin dare da makamai masu linzami guda uku da jirage marasa matuƙi guda huɗu. To sai dai an rawaito cewa dakarun rundunar saman Ukraine din sun yi nasarar lalata dukkan jirage marasa matuƙin guda huɗu da aka harba a yankunan Khmelnytskyi, Zhytomyr, Kirovohrad da Cherkasy. Gwamnan yanki na Kirovohrad, Andriy Repoch, ya ce wata 'yar gobara ta tashi sakamakon hare-haren, amma ba wanda ya samu rauni. Dakarun saman suka ce harin makamai masu linzamin ya kaikaici yankin Donetsk ne da ke gabashin Ukraine. Ba a dai ba da labarin wata banna ba a yankin sakamakon harin. Ana sa ran ministocin harkokin wajen ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO su tattauna batun kudirin samar da kuɗi dala biliyan 100 domin tallafa sojojin Ukraine. Kudirin da sakatare janar na ƙungiyar ta NATO, Jens Stoltenberg, ya gabatar ya hada da shigar NATO kai tsaye wajen kula da tallafin da mambobin ƙasashe ke samarwa dakarun na Ukraine, wani aikin da Amurka ke jagoranta na haɗin gwiwa na ƙasashe sama da 50. Stoltenberg ya shaida manema labarai a yau Laraba cewa abu ne muhimmi a tashi daga ɗan takaitaccen tallafin da ake sawa Ukraine ɗin da ɗan tallafin da ke zuwa na ɗan gajeren zango ya zuwa kwakwaran tallafi na dogon zango bisa jajircewa ƙungiyar ta NATO. Ya ce dakarun Ukraine za su samu ƙarfin jajircewa ne bisa tsare-tsaren fafatawa a filin daga idan suka kwana da sanin cewa za a mara musu baya a koyaushe. A ranar Laraba kotun tsarin mulki ta ƙasar Uganda take amincewa da sauya hukunci kan dokar ƙasar da ta haramta yin luwaɗi da maɗigo da canza halitta da dangunansu. Dokar da ta haramta luwaɗin da ta fara aiki a watan Mayun bara ta bayyana duk wanda aka samu da aikata luwaɗi zai fuskanci hukuncin ɗauri. Haka kuma dokar ta tanaji hukuncin kisa akan duk wanda aka samu da aikata luwaɗi da ke ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV AIDS, da wanda aka samu da aikata luwaɗi da mutanen da aka sa a rukunin masu rauni da suka hada da ƙananan yara da tsofaffi. Amincewa da dokar da ya janyo Allah waje daga ƙasashen duniya, inda har Bankin Duniya ya dakatar da bayar da wani sabon bashi ga ƙasar ta Uganda. Ita kuma Amurka ta kakaba mata takunkumi akan biza da ya hana jami'an ƙasar Uganda shiga Amurka. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. A yau Laraba ne sojojin Isra'ila suka ce hare-haren da suka kai ta sama da ya kashe ma'aikatan agaji bakwai a Gaza mummunan kuskure ne. Shugaban sojojin na Isra'ila, Janar Herzi Halevi, ya danganta harin da ya kashe 'yan ƙungiyar agajin ga wani kuskuren fahimta da aka samu a cikin dare a lokacin yaƙi a wani irin mawuyacin yanayi. Ƙungiyar agaji ta WCK na gudanar da ayyukanta a ko'ina a faɗin duniya da ya hada hada a ƙasar ta Isra'ila domin ayyukan taimako a mawuyacin yanayi, cewar Halevi cikin wata sanarwa ta faifan bidiyo. Ƙungiyar na aiki kafaɗa kafaɗa ne da dakarun tsaron na Isra'ila da suka ce sun gamsu matuƙa da mahimmancin aikin da ƙungiyar ke yi. Wata gobara ta tashi a wani gidan shaƙatawa na dare ko kuma club a turance da ke birnin Istanbul na ƙasar Turkiyya a ranar Talata, ta kuma yi sanadiyar mutuwar mutane 29, wani mutum guda ya samu rauni. Gwamnan Istanbul Davut Gül ya ce wutar ta tashi ne a gidan shakatawar a yayin da ake gudanar da aikin gyare-gyare a wurin. Gwamna Gül ya ce mutanen da ke gudanar da wannan ayyuka na gyare-gyare ne lamarin ya tutsa da su. Kulab ɗin dai na ƙasan ginin wasu gidajen zaman jama'a ne da ke tsakiyar birnin na Istanbul. Gobarar ta laƙuma ɗaukakin harabar wurin, inda har ta kai ga wata harabar gini na uku kafin 'yan kwana-kwana su yi nasarar shawo kanta. Magajin garin Istanbul Ekrem Imamoglu ya shaida manema labarai cewa manajan kulob ɗin bai nemi izinin hukuma ba domin gudanar da aikin gyare-gyaren ko kuma wani aikin gini a wurin. Mutane akalla shida ne ake tsare da su domin amsa tambayoyi dangane da afkuwar lamarin, da ya hada da masu gudanar da gidan shakatawar Da ma mai kula da gyare-gyaren da ake yi a wurin.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A wannan makon ne masana'antar tace albarkatun man fetur ta Aliko Dangote ta fara aiki, inda ta fara fitar da man diesel da na jirgin sama zuwa kasuwa. Sai dai masana na ganin fara fitar da albarkatun man fetur na kamfanin Aliko Dangote ba zai sa farashin ya sauko ba nan da nan. Wakiliyar Muryar Amurka Rukayya Basha ta aiko mana da wannan rahoton daga Abuja.
A makon nan ne masana'antar ta ce albarkatun man fetur ta Aliko Dangote da ke jihar Legas ta fara fitar da tacaccen mai zuwa faɗin kasuwannin ƙasar da suka hada da man dizil da kuma man jirgin sama. Devi Kumar Edwin shine shugaban mai kula da rukunin masana'antar tace albarkatun man fetur ta Aliko Dangote. Ya shaidawa manema labarai cewa masana'antar ta fara aikewa da tacaccen mai zuwa ga 'yan kasuwa ranar Talata. Devi Kumar ya ce masana'antar za ta na tace albarkatun man fetur akalla ganga 650,000 a duk rana, wanda hakan ya bawa kamfanin zama na ɗaya wajen tace mai a Afirka. Dillalan man fetur dai na shirin cimma matsayi tsayar da farashin na man dizil a kan naira 1,220 a kowace lita. 'Yan Najeriya dai na bayyana farin cikin su da jin wannan labari.
Sunana Sabiu Suleiman. Yan wannan ma'aikata da muka ji an ce an buɗa, da muna ta jin farfaganda cewa za a buɗa. To yanzu kuma muna jin fara fitar da wasu sassa na mai daga cikin ta. To mu lallai gaskiya muna farin ciki.
Sunana Aminu Abdullahi. Gaskiya mun yi murna sosai kuma mun yi appreciating. Kawai shine mu fatan mu shine wannan tace mai da aka fara yi a Najeriya mu gani a ƙasa.
Bashir Salisu shine shugaban dillalan man fetur ta IPMAN reshen arewa maso yammacin Najeriya. Ya ce fara fitar da tacaccen albarkatun mai da masana'antar Aliko Dangote ta yi abun farin ciki ne. Sai dai kuma hakan ba zai sa farashin sai sauka ba.
Shi wannan refinery ta Aliko Dangote da ya buɗe kuma ta fara aiki, lalle za ta kawo sauƙi na samun kaya a kusa da mu. Amma maganar sauƙi na kaya wayyayo ƙasa inda ake tunani, wannan gaskiya fa ba zai yiwu ba, tunda ko shi ma inda yake alfahari zai sai da kayansa a balu na inda dala take tafiya, haka zai sai da kayansa.
A hirarsa da Muryan Amurka, Ali Usman Jibo, masanin tattalin arziki kuma malami a makarantar koyar da malamai da ke jihar Jigawa, ya ce ba lallai ba ne fara ta ce albarkatun man fetur a Najeriya ya sa farashin sai sauko kamar yadda mutane ke hasashe.
Ita wannan masana'anta an yi ta ne domin a samu riba. In muka duba yanayin tsada na su kayayyakin da kamfanin yake buƙata wajen samar da shi tacaccen man fetur din, to za mu duba cewar ko da za a samu sauƙi, gaskiya ba a farko farko yanzu ba. Saboda haka 'yan Najeriya gaskiya kar ana da kafa a kalli cewar wannan matata ta Dangote ana yin ta mai zai karye, a gaskiya sai daga baya.
Idan za a iya tunawa dai, Aliko Dangote ya kashe kusan dalar Amurka biliyan 20 wajen gina masana'antar, wanda kuma a baya sha samun tsaiko kafin fara ta ce albarkatun na man fetur. Rukayya Basha, Muryan Amurka daga Abuja a Najeriya.
A gaida Rukayya Basha. Biyo bayan babban taron jam'iyyar adawa ta Labour a jihar Anambra da ke Najeriya, wanda ya kawo suka daga ƙungiyar kwadago, jami'an kamfen ɗin jam'iyyar sun yi alkawarin ɗaukar matakin warware matsalolinsu na cikin gida. Bayan haka, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ta Labour, Peter Obi, ya ce shi ba shi da niyyar sauya sheƙa, amma hakan bai hana shi yin hannunka mai sanda ga shugabannin jam'iyyar ba. Wakilin Muryar Amurka Nasiru Adamu El Hikaya na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Peter Obi ya shawarci jam'iyyar ta tuntubi masu ruwa da tsaki irin ƙungiyar kwadago NLC da TUC kafin shirya taron. Amma hakan bai yiwu ba don zargin da jam'iyyar ke yau shugaban NLC Comrade Joe Ajaero ke share wa kansa hanyar zama shugaba.
Gabanin taron da ya dawo da Julius Abure a matsayin shugaba, 'yan kwadago sun mamaye ofishin jam'iyyar Abuja suna nuna tana fama da cin hanci da rashawa. Kuma Abure baya mulki bisa ka'ida ko ma ba a zaɓe shi bisa ka'ida ba tun farko. Daraktan kamfen na Peter Obi, Ibrahim Hussaini Abdulkarim, ya ce za su ɗau matakan gyara.
Za a samu a daidaita abin da ya faru a cikin wannan party namu na Labour Party, kuma muna sa ran in Allah yadda za a sake yin wani zaɓen wanda zai fitar da abin da ake kira all inclusive primaries, wanda convention wanda kowa da kowa zai shiga, kuma mu fitar da shugaba wanda zai ja mu ya ja gama zuwa samar da babbar nasara.
Game da bawa Obi tikitin takara a zaɓen 2027 mai zuwa, Abdulkarim ya ce ba haka ake zaɓar ɗan takara ba a tsarin demokuraɗiyya.
Kuma cewa wai sun ba shi tikiti, National Executive Council ba sa ba mutum ticket. A wayanda ke ba da ticket zaɓe ake yi, shi ma convention ne ake son a yi, ake yi mutane su taru a zo a ce wani aka tsaida, kuma za a ba kowa dama a cikin party, in ba shi kaɗai ma zai takara ba, su masu ce son su takara. Kuma shi wannan shine stand din na Mr. Peter Obi, ya fi son a ce ya takara ne ya samu kujerar, ba wai wani ne ya bashi ba. Kuma wannan ai lokaci ne mai tsawo, rai ne zai kai a san wane ne zai yi wannan takara, ba wai su zauna rana ɗaya ba su ce sun bashi saboda sun je sun yi abin da ba daidai ba, saboda shi kuma ya ba musu ya ce musu abin da suka yi daidai.
Tsamin dangantakar ƙungiyar kwadago da jagorancin Abure ya sa har Labour na cewa ƙungiyar ta NLC ba ta da hurumin cewa tana mallakar jam'iyyar, dan jam'iyya ta kowane mai sha'awa ne ba sai ɗan kwadago ba. Zanga-zangar lumana da NLC ta yi kan tsadar rayuwa ta sa shugaba Tinubu yin shagubin tun da ya kada su a zaɓen 2023 sai su jira sai 2027 maimakon zanga-zanga. Jigon Labour Babachir David Lawal ya caccaki Tinubu da cewa bai ma kada Obi a zaɓen ba.
So duk wannan abu ɗaya da ke bani sha'awa na ce na sani AP sun san ba su suka ci zaɓe nan ba. Tsoron su kuma kar a zo a yi runoff tsakanin APC da Labour Party. Sai suka rubuta suka murɗe kuri'an da dai Labour Party zai zo third, Atiku ya zo second, just in case akwai alkalin da yana da ƙarfin halin da sai ya ce a koma a yi zaɓe, balle ma ba a samu alkalin ba.
Ba mamaki jam'iyyar da ta yi tasirin zama ta uku har da samun gwamna Alex Otti na Abia ta fuskanci irin wannan dambarwar. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru Adamu El Hikaya, shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5, sai kuma shafukanmu na yanar gizo a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a, assalamu alaikum, barkarmu da sake haɗuwa a shirin Na Kasa Ba Kasawa Ba, wanda ke mai da hankali akan batutuwan da suka shafi masu buƙata ta musamman a ƙasashe masu tasowa. Sunana Sule Mumuni Barma. A wannan makon muna ɗauke da labarin wani ɗan asalin jamhuriyar Nijar mazaunin yankin kudu maso gabasin Najeriya, wanne yake fafutukar neman abin rufin asiri har ma da taimakawa dangi. Saɓanin yadda a baya mafi yawancin waɗanda suka tsinci kansu cikin halin tawaya suka fi ganewa su rungumi bara a matsayin sana'a.
Sai sana'a za ka yi ta da koya take ya fi a ce kawai bara za ka yi. Tunda ni abin da yanzu ka ce zan maka bara, gaskiya ba zan iya ba. Tunda duka abin da ya sami duka bai kai da shekara 2 ba wasu. Yanzu ka ce in koma in yi bakin traffic ko yana bin wani mai bara, gaskiya ba zan iya wannan ba.
To amma kafin nan bari mu nufi jami'ar Abdulmumuni ta birnin Yamai, inda wani ɗalibin da aka yanke wa hannu tun a lokacin da yake aji na uku a matakin firamare ke ƙoƙarin ganin ya cimma gurinsa na rayuwa. Sa'idu Umaru na mata, wanda ya haɗa wasan taekwondo da karatun kimiyyar noma a rubuce da yadda ya kamata a yi abin a aikace, na fatan ganin al'ummar Nijar ta yi alfahari da shi watan wata rana a fannin da kusan ana iya cewa ya addabi ƙasashen yankin Sahel, wato maganar samar da wadatar abinci. Kamar yadda za a ji ƙarin bayani a ci gaban hirar da muka gutsuro muku a shirin da ya gabata.
Ina karatu ne, ina jami'a, ina sport ɗin. Yanzu ta kai wani bisi ya zo daidai da kamar lokacin da nake zuwa training da lokacin zuwa jami'a yanzu daidai da lokaci guda. Wani bidiyo sai na zaɓe guda. In bar jami'a in ta yi wurin wancan training da ta kai akan matsalar kuɗin mota, ban iya taya in jami'a in dawo a lokacin in shiga taxi kuma in zawo wurin training.
Wurin jere ga juna ma na taɓa fadda ɗin shekara 2 ta karatu na tsaida akan dai ina da wancan guri, ina tsammani in samu mai dai shi yasa kamar yanzu tele hawan su kamar masu nakasa masu bara su gane ni. To wannan abu da bayan kai na shi yasa ni ƙara da ni dakule karatu na, tunda yanzu mun kai balaguro na ta yi defender ɗin drapeau in Niger, ana nan jami'a ana examen mai yake na kai litir yanzu examen an kai da na zo sai a dace bi dole sai na defender har su bi na maimaita shekara, amma da yake bai ta gaban za ba kamar an samu mai dai.
Akan harkar taekwondo nan, yaya abin ya samo asali?
Eh, magana da macen ta mini take ce min kamar sai bara yanzu tun ina da nakasa ba abin da zan iya yi bayan bara in. To da ni gani wannan abun nakasassu suna yin taekwondo, ni gani ga Laraba wannan sama réseaux sociaux su ma su waye. Akwai lokacin da ni kadai na duka duka Niger. Guri na almost in sauran mutane suka fahimta.